Rasha ta kai sabbin hare-hare biranen Kiev da Odessa na Ukraine. Wani ɗalibi ya daɓawa wato mataimakin shugaban makarantar sauka a Faransa. Ambaliyar ruwa ta yi sanadin rayuka da dama a ƙasar Afirka ta Kudu. Kiev ta fuskanci wato wani babban hari na jirage marasa matuƙa sau biyu a jere. An ta jiyo ƙarar ababen fashewa da harbe-harbe a faɗin birnin na Kiev yayin da rundunar sojin saman Ukraine ke kakkaɓo jirage marasa matuƙa da aka harbo mata. Magajin garin Kiev ya gargaɗi mazauna birnin da su zauna a gidajensu, yana mai kiran hakan a matsayin wani babban hari da aka kai babban birnin ƙasar ta Ukraine. Tuni dai ma'aikatan agaji suka kai ɗauki zuwa wasu gundumomi huɗu, an kuma samu lalacewar gine-gine yayin da baraguzan wato jiragen ke faɗowa a kusa da wata makaranta. A gefe guda, mutane biyu sun mutu yayin da wasu tara suka jikkata a wani harin wato jirage marasa matuƙa da aka kai birnin Odessa. Rasha ta ɗauki alhakin kai hare-haren a matsayin ramuwar gayya ga hare-haren da Ukraine ta kai mata. Wani ɗalibi ya cakawa wani mataimakin shugaban makaranta mai shekaru 31 wuƙa a lokacin da ake duba jakar ɗalibai a arewa maso gabashin Faransa. Tuni dai hukumomin tsaro suka tsare maharin mai shekaru 15, wato wanda ake zargi da laifin kashe jami'in. An kuma ruwaito jami'an wato wani jami'in ɗan sanda da ke taimakawa wato jami'in makarantar wajen duba jakar ɗalibai cewa ya samu rauni. A lokacin da yake miƙa saƙon jajensa, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce marigayin ya mutu ne a lokacin da yake kula da yaran mu. Yana mai bayyana kisan a matsayin mara ma'ana. Shugaban ya kuma ƙara da cewa gwamnati na ƙara duba hanyoyin rage aikata laifuka. A wannan shekarar ce dai aka fito da tsarin caji jakar ɗalibai saboda tabbatar da tsaro a makarantun Faransa. Hukumomin ƙasar sun ce an ƙwace wuƙaƙe kimanin 186 yayin da aka tsare wasu mutane 32 a cikin watanni 2 kacal. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya ce ƙasar Siriya za ta buƙaci tallafin wasu ƙasashe domin ta farfaɗo da tattalin arzikinta da kuma gudanar da sauran harkoki kamar sake gina manyan gine-ginenta. Ana dai ganin ƙasar bata da isasshen kuɗin da za ta cike wagegen giɓin da ta samu a dalilin zanga-zangar da ta rikide ya zuwa rikici a shekarar 2011 sakamakon wasu tsauraran manufofin gwamnatin tsohon shugabanta Bashar al-Assad. IMF ta ce Siriya na fuskantar wasu manyan matsaloli bayan yaƙin wanda ya haifar da masassara ga tattalin arzikin ƙasar. Akalla 'yan Siriya miliyan 6 ne suka tsere wa ƙasar sakamakon yaƙin. Alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi nuni da cewa kashi 90 cikin 100 na waɗanda suke zaune a ƙasar a yanzu suna cikin ƙangin talauci kuma sun dogara ne akan tallafi. A shekarar 2017 Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa ana buƙatar kimanin dala biliyan 250 domin sake gina Siriya. Sai dai bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Al-Assad, masana na cewa ana buƙatar kimanin dala biliyan 400 a yanzu. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce aƙalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afka a wasu sassan gabashin ƙasar. Ana kuma ci gaba da neman wasu ɗalibai da suka yi ɓatan dabo bayan da ruwa ya tafi da motar da suke ciki. Kawo yanzu dai an ceto kusan yara uku bayan da suka kwashe tsawon awanni 3 akan bishiya a kusa da kudancin birnin Johannesburg. Gwamnatin yankin ta ce ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓata yayin da aka tura da jami'an agaji domin taimakawa waɗanda iftila'in ya rutsa da su. Kafafen yada labaran ƙasar sun ce jama'a sun makale ne akan rufin gidajensu sakamakon tsananin sanyi da ya haifar da saukar dusar kankara a wasu sassan ƙasar. Kimanin mutane 200 ne aka ba su sabbin matsugunai a garin wato Butterworth sakamakon ambaliyar da ta shafi gidajensu a ƙasar ta Afirka ta Kudu. To labaran kenan zagaye na farko, ta jani gare ka.
An gaishe ki Fauziya Dauda da kika fassara kuma kika karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda al'umma a ƙaramar hukumar Tangaza da ke jihar Sokoto a Najeriya suka shiga rudani bayan tashin wani abin fashewa da ya halaka jama'a.
wanda ake kyautata zaton 'yan ta'addar Lakurawa ne suka dasa shi. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na tattalin arziki, wato ciniki da masana'antu, sai kuma shirinmu na siyasa da kare haƙƙin ɗan adam, wato Duniya Mai Yayi, kafin daga bisani makarantu ra'ayoyin da kuke aiko mana. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. A daidai lokacin da aka fara samun saukar damuna a faɗin jamhuriyar Nijar, muhawara ta ɓarke kan hanyoyin da za a bunƙasa noman damuna domin ciyar da al'umma hamma a fitar da shi waje. Har yanzu dai akasarin manoman Nijar ɗin na yin noman gargajiya ne, musamman ma a lokacin damuna. Lamarin da ya sa har yanzu ƙasar ke dogaro da wasu ƙasashe domin samun cimaka. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya yi mana nazari kan hanyoyin da za a bi wajen baiwa noma babban mahimmanci a jamhuriyar Nijar ɗin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Batun hanyoyin inganta harkokin noma dai a jamhuriyar Nijar batu ne da a kulle yaumin yake a cikin bakunan jama'a. Sai dai matsalar ita ce ta aiwatarwa, inda gwamnatoci kowanne yake zawa da nashi tsari maimakon a ɗora daga inda an ka tsaya. Alhaji Mu'azu Cangalla tsohon ɗan majalisar dokoki ne kuma babban manomi a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa idan har ana son a samu ci gaba ta hanyar noma, sai fa an hudda son rai, sannan kuma sai fa ana baiwa cibiyoyin nazari kan harkokin noma irin su INRAN babban mahimmanci.
In ka dubi shekarun baya, gwamnati ta yunkurin tallafa ma talakawa akan waɗannan tarafto na noma da sauransu, sai ya kasance masu hali suka yi ba bakere da shi. To akan shi ne muke jan hankali da kira ga gwamnatoci, idan abu ya kawo zo na taulahi, ya zamanto a sashi hannun da yake kai ga talakawa.
Sai dai ga ƙananan manoma irin su Bukar Soja na karkarar Junju, cewa yayi idan ana son noma ya sa a kai ga tudun mun tsira, sai fa an baiwa ƙananan manoma tallafi a fannoni da dama.
Kaga da ana kawo traktor na noma da sunan meri, in kana so sai a je a yi maka noma da rafusa. Kuma muna son tsaro, gwamnati ta yi muna tsaro, don yanzu haka akwai wanda ko sassabe ya kasa yi.
Noma dai abu ne da ke da babban muhimmanci a ƙasar ta Nijar, duba da irin adadin mutanen da suke yin shi, wanda yawansu ya kai kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Wanda a cewar Injiniya Yahaya Salifu, mahimmancin noma a duniya shine ya sanya suka karanci wannan fanni domin bayar da tasu gudunmuwa a matsayinsa na matasa.
Noma yana cikin abun da ƙasashen duniya gabaki ɗaya suke dogaro da shi. Ana iya cewa ma shine ginshiƙin tattalin arziki na ƙasashen duniya. Yana cikin abun da ya sa muka zaɓi wannan fannin na karatu don mu ma mu samu mu kawo namu taimako. To kaga ko alhamdulillah, yau sabin matasa da akwai wanda suka karanci kimiyyar noma da kiwo suna nan suna nasu daidai bakin gwargwado. Ya zama wajen makarantu ne ko wajen cibiyoyin bincike ne.
Ga waiwaye don tafiya, masana harkokin noma a ƙasar ta Nijar na ganin cewa a lokacin da aka saka wa Nijar takunkumi, kowa ya ga irin yadda kayayyakin masarufi, musamman ma na abinci, suka hauhawa, lamarin da ke nuni da cewa noma batu ne da ta kamata a bashi dukkanin muhimmancin da ta kamata muddin dai ƙasa tana son ta samu nutsuwa. Isaka Shehu Mati na ƙungiyar TPLR Alƙibla masani ne kan harkokin noma, ya nuna da hanyoyin da ta kamata a bi domin a samu kyakkyawan sakamako.
Da farko dai gwamnati ya kamata ya dawo cikin harkar noma. Kamar yadda muka fara ganin gwamnati ya dan fara ƙoƙari, musamman ma na projet in grand irrigation. To wannan abun yana nuna da gwamnati ya fara ganewa kuma yana dawo, amma bai isa ba. Abu na biyu, a ba mutane horo, a wayan musu da kai, a nuna musu kayan zamani da yadda ake yin noman zamani, yanda da eka kaɗan za a samu amfani mai yawa, a tsare ruwa da ko da damuna ta wuce mutane za su samu ruwa wanda za su yi noman rani da shi. A yi cooperative cikin jihohi daban-daban wanda za a riƙa nuna musu hanyar da ya kamata su bi da irin noman da ya kamata su riƙa yi.
Sannan a hankali gwamnati ta soma dawowa kan batun harkokin noma, sai dai kuma masana na ganin cewa kamar yadda ake nazari tare da ɗaukar matakai kan inganta harkokin noman rani, haka ta kamata a rinka ɗaukan ƙwararan matakai a gwamnatance kan noma na damana. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a daidai lokacin da ake wannan muhawara a jamhuriyar Nijar, hankulan manoma da masu ruwa da tsaki kan harkokin noma sun karkata kan tsare-tsaren da sabbin hukumomin mulkin sojan ƙasar suka samar, waɗanda suka saka ƙafa suka shure tsaffin tsare-tsare da suka gada daga tsohuwar gwamnati da suka hamɓarar.
Akan wannan batu, daga nan Bon na tattauna ta wayar tarho da Dr. Musa Sule, masanin sauyin yanayi da kuma sarrafa ƙasa, kuma malami ne a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya bayyana abubuwan da yake gani ya kamata a inganta muddin ana son ceto wannan fanni na duke tsohon ciniki a jamhuriyar Nijar ɗin.
In ka ɗauka tun da aka yi juyin mulki, yanzu juyin mulki yana wajen wata 23 ke gare su. Akwai abubuwa wanda mun gani suna cewa za a yi kaza, za a yi kaza. Akwai inda sun yi, amma akwai inda hira ce, zance ne suke. Kamar can baya ka yi juyin mulki, akwai ma'aikatoci wanda aka bari na harkar noma wanda suke tare da masu shuni, masu arziki na cikin gida ko na waje, kamar 3N. Da wannan tsari yake tsari wanda ya nashi gudunmawa, aka waye gari kwata-kwata ma ƙungiya aka buge ta. Na ɗaya kenan. Bancin shi akwai wasu abubuwa da ake yi kamar noman rani. Mun gani an ce ana akwai program na soza wanga da suka yi, wanga majalisa ta soza sai NSP sun hudo program a grande irrigation. To matsalar talakan Niger ba nan bane take grande irrigation. Akwai wasu matsaloli da ke gare shi. Yanzu in ka ɗauka akwai sakin gonakai da ake yi. Zamani ya canza, akwai jahohi sakin gonakai da ake ya kamata a ce an ƙara watanni. Bancin shi akwai kare lahiyar security. Yau akwai jihohin da manomi ba manyan manoma da ke garin ba su iya su noma. Kenan akwai abubuwa wanda kawai zance ne ake, jama'a ya kamata su hudo a yi tsari na noma inda za a kama matalaka.
Kana nufi a nan, dakta, kamar sabbin hukumomin Nijar suna fifita noman rani a madadin noman damina?
Eh, mu abin da muka gani a harkar noman rani ne muka gani sai nasu dan ƙoƙari sun dan gwada. Mai na damana ma noma da aka yi na bara sun hudo kamar taki na zamani an ba talaka. Amma taki na zamani wanda aka hudo bai isi jama'a duka ba. Tunda an sa wasu ka'idodi wanda shi talaka bai iya samu, yana da wannan ka'idodin bai neman wannan takin nasu, zai je sai abin shi a kasuwa. Bancin wannan wajen iri nan ma an sa wasu 'yan ka'idodi, mun gani an hudo iri mai wasu ka'idodi aka sa wanda shi talaka yana da abubuwan nashi na hannu bai zuwa. Sun talakan wanda ke akwai kamar noma ana yi ne kawai don a ci abinci, a ci a bakin lai abinci. Yanzu in muka koma can baya, kamar ina maka nuna maka juyin mulki ya kawo wasu 'yan abubuwa. Akwai wani tsari da ake yi wanda a halbo ruwan sama. Wannan tsari tun da kudu ta zo musamman ina ake an tsaya.
Ban tari numfashinka ba, Dr. Sule, can baya ka yi bayanin wasu tsare-tsare da gwamnatocin fararen hula suka samar a Nijar, amma kuma zuwan sojoji ya sa aka soke su, ciki haka ambaci tsarin nan na ɗan Nijar da ciyar da ɗan Nijar. Shin a matsayinka na masani, wace shawara za ka bada muddin ana so a inganta noman damuna a Nijar sannan ƙasar ta dogara da kanta a fannin abinci?
Kuɗi ya kamata a hudo. A bashi namu na ƙasa ya kamata a samu kishi 15 zuwa 20 ko zuwa har 25 ma yana kai 30 ya zamanto cikin noma yake, sai a yi tsari. Bancin shi akwai masu hannu da shuni na gida ko na waje, a kama musu zo su yi noma, tunda noma ai da talakan yake noma da haihuwa haka shi kadai bai iya ci da kanshi haya ba wani. Bancin shi akwai sarakai namu na gida masu ƙoƙarin noma da kiwo, ya kamata wannan sarakai a musu tallafi na su ci gaba da wannan gonakai. Bancin shi sai a yi banki na cimaka, wanda cimaka da talaka za a noma in ya kai yana saida ta a lokaci, sai a nemi taki na gari, a nemi iri na gari cikin wani tsari wanda za a yi a san yadda za a ba talaka shi kuma ya kai ga talaka, bayan an ba ya kai ma wani.
Dakta, sauran matsaloli kuma da ka bayyana fa irin su sauyin yanayi da sauransu, ta kaka za a tunkare su?
Eh, shi sauyin yanayi matsala ce wadda ita komi take taba. Kenan dabaru wancan noma da ke gare mu ya kamata a huddo kuɗi abin da ke ciki su ma a yi aiki da su a ƙasa. Bancin wannan sai ruwan sama da ke zawa. Ruwan sama in ya shigo ya kamata a maida shi opportunity, ba ambaliya ba za mu yi ta kuka mu ce mun yi ambaliya muna kuka ruwa zuwa a wannan ruwa, a san hikimar da za a yi a tsaida shi, a yi noman rani da shi, kuma har da damanan ma in ruwa ya tsaya ana iya ai wani abu da shi. Na ƙarshe sai a waye ma jama'a kai, muna cikin matsaloli na sauyin yanayi, ya kamata a yi noma na zamani. Sai wajen harkar matasa. Matasa ya kamata a yi tsari na noma wanda ke da matasa da mata a ciki. Gwamnati huddo kuɗi ya nema masu hannu da shuni, a nemo kuɗi a yi komi da komi, a yi tsari na noma, a ba matasa hili, a ba mata hili, tunda Nijar matasa da mata ba su da hili.
Dr. Musa Sule Sama kenan, masanin sauyin yanayi da sarrafa ƙasa kuma malami a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Kuma ƙarshen jigon rahotannin namu na wannan yammaci kenan. Idan muka nufi Najeriya, mazauna yankunan karkara da masu sharhi akan matsalolin rashin tsaro a Najeriya na nuna damuwa dangane da fito da wasu sabbin hanyoyi na dasa abubuwan fashewa da 'yan ta'addan Lakurawa suka soma yi a jihar Sokoto, inda a baya-bayan nan wanda ya faru wato shine a ƙaramar hukumar Tangaza, inda wato abin fashewa da 'yan ta'addan Lakurawar suka dasa ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida tare da jikatar waɗansu.
Daga Sokoto birnin Shehu ga rahoton da wakilinmu Mu'awiya Abubakar da Sadiq ya aiko mana.
Yanzu haka hankula sun tashi matuƙa a yankin ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto da sauran ƙananan hukumomi da 'yan ta'addan Lakurawa ke shawagi bayan mutuwar mutane bakwai da jikkatar wasu waɗanda wannan abin fashewa ya rutsa da su. Rahotanni da bayanai sun ce mutanen suna kan hanyar su ne ta dawowa bikin sallah a ƙauyen Gwabro, inda suka yada zango a ƙarƙashin wata bishiya da sojoji ke zama idan sun fita sintiri. To amma ashe 'yan ta'addan Lakurawan sun binne wani abun fashewa da ya rutsa da waɗannan mutane. Wani mazaunin yankin da ya ce a ɓoye sunansa ya bayyana halin da suke ciki.
Akalla an rasa rayukan mutane shidda zuwa bakwai, wasu kuma sun jikkata suna asibiti. To muna kira ga masu faɗa a ga wannan ƙasa tamu da kuma gwamnati da kuma jami'an tsaro, da Allah a hito da wasu tsare-tsare na kare rayuwar mutane, a faɗakar da mutane ta yadda za su rinka kula da kuma abubuwan da ke shige da hice a karkararsu.
Ayyukan 'yan ta'addan Lakurawa na ƙara ƙamari a wasu sassan jihohin Sokoto da Kebbi, kuma wani Yusuf Abubakar da ke garin Ayama a cikin ƙaramar hukumar Tangaza ya bayyana yadda Lakurawan suka kore dukkanin dabbobin garinsu.
Sun zo da misali ƙarfe 11 na rana, da suka tarar da makiyayan da ke kiwon dabbobin Ayama da awaki da tumaki gaba ɗaya suka kore dabbobin. Wanda ke kiwon su yayo gudu ya zo nan gari ya faɗa wa mutane cewa a ce a bi su ga can, amma dai babu wanda ya bi su. Haka dai suka tafi da dabbobin. Jami'an tsaro kuma an faɗa musu dai babu wanda ya bi, gaskiya ba a bi su ba.
Irin wannan matakin da 'yan ta'addan Lakurawa suka ɗauka na binne abun fashewa ana ganin ba sabon ba ne a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, kuma abin takaici ne a cewar masanin zamantakewa Farfesa Tukur Muhammad Baba na Jami'ar Tarayya da ke birnin Kebbi.
Ƙauyawa da ba su san komai ba su ne wannan abin ya fi shafa. Gwamnatinmu kullum muna kira gwamma a sake sabon salo na yaƙin mutanen nan. A fito da hanyoyi da za a yaƙi mutanen nan haikan. In mu muna tsamman ba yaƙi suke yi ba, su sun ɗauka yaƙi ne. In ka karanta labarin da ke faruwa, har ma zuwa suke yi su sa haraji, su kwashi ganima, su gudu da su wasu ƙasashen waje makwabtanmu, sannan su dawo su sake yin wani.
Sabbin dubarun hare-haren da 'yan ta'addan Lakurawa ke kaiwa ga jama'a da jami'an tsaro da wani salon yaƙin sari kanoke da 'yan ta'addan Lakurawan ke fitowa da shi na nuna har yanzu suna nan da ƙarfinsu a waɗannan yankuna. Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya da ya ce akwai buƙatar hukumomin tsaron Najeriya su tanadi na'urori masu tantance abun fashewa domin kaucewa irin wannan ta'asa.
Da ni da al'ummar wannan yanki mun san cewar Lakurawan nan suna nan, kuma suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, kuma suna ci gaba da cutar da al'umma. Kuma lallai ya kamata hukumomi su tashi tsaye su yi duk mai yiwuwa na ganin cewar sun kawo ƙarshen har-haren da Lakurawa ɗin suke kaiwa da kuma ɗaukar matakan da za a kawo ƙarshen su.
Ga alama dai 'yan ta'addan Lakurawan suna ƙara matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a jihohin Sokoto da Kebbi tare da sace shanu da ƙoƙarin jawo matasa su marawa ƙungiyar baya. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na yamma. Har wa yau a Najeriya, wani cece-kuce ya ɓarke kan aniyar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karrama wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar a ranar dimokuraɗiyya wacce ake gudanarwa a ranar 12 ga wannan wata na Yuni. Tuni ma dai masharhanta ke bayyana wannan yunkuri na Tinubu baya rasa alaƙa da siyasa, musamman zaɓen shekarar 2027 da ma raguwar darajar ba da lambar yabo a Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja babban birnin tarayya, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan shiri na ba da lambobin yabo ga 'yan majalisar dokokin Najeriya masu yawa batu ne da ke ɗaukan hankali sosai a tarayyar Najeriya, duk da danganta shi da shugaban ƙasar ya yi da bikin ranar dimokuraɗiyya. Ko da yake fatar ta Aso Rock tana ganin yaba tukwici ne ga 'yan majalisar saboda rawar da suke takawa ga dimokuraɗiyyar Najeriya na akwai shekaru 26 da sake kafa ta. Amma ga Sanata Ahmed Babba Kaita, tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya, ya kasance cikin masu kashedin wannan mataki.
Kowa ya sani cewa yanzu dai zauren majalisa ta 10 da take Najeriya, da ɓangaren sanatocin da ɓangaren House of Representative, ina ganin ba wanda ya cancanci yanzu a ɗauki lambar yabo a bashi.
Saboda abin da ɗan Najeriya yake ciki da irin talauci da ƙuba da yake ciki. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ake yi don a ƙara jawo waɗansu a jiki domin zaɓen 2027. Yanzu komi ya koma ana kallon shi a siyasance maganar 2027. Hatta kai ga abun ya lalace, lokacin Buhari ya ƙi karɓa, kuma shi ma lokacin da ya zo yana kan mulki aka ba waɗansu sun ƙi karɓa. So in ba isa duban nan gaba, duk wanda aka ba cewa zai bai so, saboda ba ta da wani daraja.
Matakin karrama 'yan majalisar dokokin Najeriya da shugaban ƙasar ya shirya ya zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar yawan sauye-sauyen sheƙa na 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa na.